Tambayoyi sun shigo kamar haka. Mai tambaya ta farko take cewa idan miji ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu bai maida ta ba har ta gama idda, idan ya sake biyan sadaki igiyar aure ta dawo, shin auren zai zamanto guda uku ne ko za a ɗora a lissafin da? Wannan so take su ci bilis. Lissafin da yana nan. Lissafin da yana nan. Ko da kin je kin yi wani auren ne ma sannan kika da gurinsa, lissafin da shi ne. Ana sake sabon lissafi ne idan ya kasance an yi saki uku, mace ta je ta yi wani aure ta dawo, to shine yanzu kuma an dawo da fresh lissafi. To wannan ta ce wallahi tana so na saboda Allah, kuma in mata addu'a Allah ya bata ikon haddace Alƙur'ani, Allah ya sa albarka a auren da za ta yi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala da kika so ni saboda shi ya so ki. Allah kuma ya tabbatar miki da alkhairi akan sha'anin aurenki, Allah kuma ya azurta ki da haske na Alƙur'ani da kiyaye haruffansa da sanin ma'anoninsa baki ɗaya. To wannan ta ce tana roƙon da Allah a taya ta da addu'a idan zamanta da mai gidanta alkhairi ne, Allah ya bata haƙuri ya cire mata damuwa. La shakka kin yi addu'a, kin nemi addu'a mai muhimmanci a yanayin zamantakewa ta yanzu da al'amura suka zama ga sunan ga yanda suke. Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da ke a gidan mijinki, ya yaye miki damuwar da take gilmawa a tsakaninku, ya sauƙaƙa muku ita, ya kuma baki haƙuri da jure jarabawa ta gidan aure. Alal haƙiƙa rayuwar aure ba abu ba ne ba mai sauƙi. Ya isa ya nuna mana cewa al'amari ne mai girma, kuma dama za a iya samun matsaloli da ƙalubale ɗin a ciki, kasancewar ta hanyar aljanna ce a gurin 'ya mace. Duk abin da yake mai tsada in za a same shi sai an yarfa gumi, sai an yi kamar ana yi. Baki cewa kin yi aure kaɗai domin ki nemi aljanna kaɗai sai Allah ya barki ki yi auren cikin kwanciyar hankali 100%. Dole sai an samu jarabawa. A hasiban nasu an yuftanu an yaqulu ay an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole sai Allah ya jarabce ki. Dan haka wanda bai yi aure ba yana da irin tasa jarabawar, wanda yayi yana da irin tasa jarabawar, wanda ma ta fito ita ma tana da irin tata jarabawar, kowa da inda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi. Dan haka wannan matakin da kika ɗauka na addu'a shine mataki mafi muhimmanci. Ki yi addu'a Allah ya baki haƙuri da juriya, ya sa ki ci jarabawar da ya jarabce ki, ya sauƙaƙa miki jarabawar, domin jarabawar Allah takan zo a yanayi mai wahalan da mutum baya iya ɗaukan ta tarin lokuta. Da haka ka roƙi Allah ya taimake ka ya hayar da kai jarabawar. Allah ya sa mu dace. Sannan ta kuma cewa tana da matsala na cewa mijinta ya ɗauko ɗan ‘yar uwarsa da ta rasu ɗan shekara 3.5 ya kawo min, na ce ba zan iya ba malama, saboda yaron yana da fitina, muna samun matsala da mijina saboda baya so ana yi masa faɗa ko a dake sa. Ya kai har yana cewa zai rabu da ni saboda wannan yaron, shine nake neman mafita. Kuma yayin maman yaron mata sun ƙi ɗaukar shi, shine aka kawo min shi. To, Hausawa suna wata magana suna cewa wai ɗan wani da uwar wani sai Allah. Yana daga cikin abubuwa masu wahala, musamman a yanayin zamantakewar yanzu da wani abu wai shi kara da kawaici yayi karanci. Riƙo yana zamantowa abu ne mai wahala tsakani da Allah in za mu magana ta gaskiya. Kuma in dai har al'amarin da kika ambata a hakan yake, to wannan shi karan kansa jarabawa ce a gare ki ta daban. Babu haƙƙi a shari'ance a ce lallai sai kin riƙe wannan ɗa. Ba haƙƙi ba ne, ba wajibi ba ne ba. In kin riƙe ihsani ne daga gare ki. Amma sa'ilin da miji ya yi miki umarni, to kuma ya zamo me? Dole ki yi ƙoƙari ki cika wannan umarnin nasa, domin ba da saɓon Allah ya miki umarni ba. Da haka abin da zan baki shawara a karo na farko shine cewa ki sa wa zuciyarki cewa da riƙon wannan ɗa kina yin ibada ne guda biyu. Ibada ta farko shine kina bin umarnin mijinki wanda kike neman Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare ki, ya azurta ki da aljanna, ya samar miki da yaddarsa saboda bin umarnin miji da yi masa biyayya. Abu na biyu, ki ji cewa kina yin riƙo, Allah ya kawo miki hanya ne ta ƙara samun ɗaukakar daraja a aljanna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa tsakaninsa da wanda yake kula ko yake ɗaukan nauyin maraya, ya ce ka hataini fil janna. Da haka samun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aljanna ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ki ihtisabin wannan, ma'ana ki ji a zuciyarki kina neman kusanci da manzon Allah ne ta hanyar riƙon wannan yaro ɗin. Kar ki kalli kawai ɓangaren matsalar, tunda na fahimci kin ce yaro ɗan shekara 3.5 al'amarinsa insha Allahu mai sauƙi ne, ba kamar wanda ya girma ba. Ƙarƙari dai inda abin zai zamanto miki mai wahala shine watakila sa idan da mijin yake yi sama da yanda ya kamata, wanda kuma wannan ɗabi'a ce ta galibi da yawa daga cikin maza. Idan ya zamanto wanda yake ɓangaren su ne, to sukan sa ido akan al'amura ƙananu masu zuwa da dawa. Ba kowa Allah yake hore mishi wannan kawaicin ba. Ki mai wannan uzurin, kuma ki yi ƙoƙari ki samar da tattaunawa ta fahimta a tsakaninki da shi akan sha'anin yaron. Ki yi ƙoƙari ki tabbatar mai a aikace cewa ba kina nufin wannan yaron da mugun nufi ba ne ba. Ki mantar da kanki cewa wannan mamaciyar tana da 'yan uwan da ya kamata a ce su suka riƙe 'ya'yan, ki ɗauka ke ce 'yar uwarta ɗin. Ki ihtisabin wannan, baki san me Allah zai tanada miki na lada akan haka ba, baki san alkhairin da wannan ɗan zai zamo ya gadar miki a nan gaba ba, sannan baki san matsayi da ɗaukakar sha'ani da zaki samu a gurin Allah sakamakon haƙurinki da riƙon wannan yaron ba. Kuma mafi muhimmancin al'amari shine addu'a. Ki dage da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya samar da fahimtar juna a tsakaninku, shi ma kuma yaron Allah ya shiryar da shi, ke ma Allah ya baki haƙuri da juriya akan tarbiyyantarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace.